Shiri, Dikiniya Sarah Ibrahim da Mrs. Uwar Gida Rhoda Tamar da Uwar Gida Reverend Arinze, barkanku da zuwa. Ba ku amsa ba mana? A'a.
Dikiniya Ibrahim, menene wakilci?
To, na gode miki da wannan tambaya, shugaba. Wakilci shine aiki na kulawa da wani abu, mallaka, sana'a, wurin karatu, kuɗi, dukiya da ba ta mutum ɗaya ba. Cikin wannan muhallin, wakilci wani aiki ne na kulawa ko tafiyar da mutane. Uwar Gida Tamar, wane ne wakili?
Na gode miki, shugaba, domin zarafin nan da kika bani. Wakili shine wani da yake kula da mallaka, sana'a, makaranta, kuɗi, dukiya ko abin da ba nashi ba ko ba nata ba. Misali, direba da yake tuka taxi da ba nashi ba wakili ne. Pastor wanda yake riƙe da ikkilisiya wanda ba shi ya gina shi ba wakili ne. Wakili ne na Allah. Shugaba na wani ƙasa wanda ba kasan shi ba yana hidima da shi wakili ne. Kowane ɗan adam ta wannan ko wata hanya wakili ne. Dukanmu wakilai ne na dukiyar Allah. Allah ya halitta kowane abu, ya sa ‘yan adam su tafiyar da shi. Kowane abu a cikin wannan duniya na Allah ne. Kowane ɗan adam wakili ne da dukiyar Allah, ko ba haka ba?
To, na gode miki sosai. So kenan kin fahimci menene wakilci yake magana a kai. To, Allah ya taimake mu.
Dikiniya Ibrahim, waɗanne ne ire-iren wakilci da muke da su?
To, wakilci ya haɗa da dukan sassa na rayuwa. A bayyane mutum na iya rarraba wakilci kamar na biye. Na ɗaya, wakilci na dukiya. Menene wakilci na dukiya? Idan an baka dukiyar mutum, ka riƙa, ka yi shi yadda ya kamata, Ubangiji ma zai ji daɗinka. Na biyu, wakilci na lokaci. Allah ya ba mu lokaci da lafiya a cikin jikunanmu, ko muna amfani da lokutanmu da Allah ya ba mu mu yi masa hidima a cikin ikkilisiya ko ta wasu hanyoyi daban. Na uku, wakilci na iyawa. Dukanmu Allah ya ba mu baiwa daban-daban a cikin jikunanmu, amma wasu mu ba ma amfani da baiwan da Allah ya ba mu. Me ya sa? Ko muna jira sai ran da ya zo ya ce mana ina baiwan da na baka ne? Ya ba mu ne domin mu yi amfani da shi a cikin ayyukokinmu na zaman rayuwa. Na huɗu, wakilci na tasiri. Wannan ya haɗa da shafar mutane a gida, wurin ikkilisiya, aiki, anguwa da al'umma. Shi ne yadda muke sarrafa da dangantakarmu don tallafa mulkin Allah da jawo girma cikin al'umma. Uwar Gida Tamar, don Allah ki bayyana dangantaka ta haɗin kai kuma ki fasarta dangantaka da ke tsakanin wakilci da dangantaka ta haɗin kai.
Okay, thank you. Masu dangantaka ta haɗin kai su ne waɗannan mutane da suke ɗauke alhaki domin zaman lafiya abokai tarayyarsu. Dangantaka ta haɗin kai dangantaka ce ta ake rabawa cikin jama'a. Yanda muke dangantaka da juna ta yin wa juna tasiri.
mai amfani ba mara amfani ba ciki. Ya shafe yadda muke wa wasu tasiri mai amfani da hali mu na Krista, da rabawa aiki da mallaka cikin warewa ko ina da junanmu abubuwa daban-daban. Dangantaka haske wakilci da dangantaka ta haɗin kai hali ne na hidima da tafiyar da dangantaka cikin jama'a. Kamar wakilai Allah, ba ma nuna sarrafa abubuwa da mallaka kaɗai ba, amma za mu kula da jama'a cikin al'ummarmu. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin. Na gode miki ƙwarai domin taimako da kika ba da. Yanzu zuwa uwar gida Reverend Arinze, wane ne ya nuna wannan hali na wakilci da dangantaka da haɗin kai cikin Littafi Mai Tsarki, kuma wane darussa za mu iya koya daga mutumin?
Ibrahim ya nuna halin wakilci. Allah ya kira Ibrahim ya bar iyalinsa zuwa wata ƙasa da ba a sani ba domin wannan aiki na musamman, wanda ta wurinsa ne Allah zai albarkaci dukan duniya ta wurinsa. Farawa Sura 12 aya 1 zuwa 3. Ibrahim ya yi wa Allah biyayya ba tare da bata wata hujja ba. Ya ɗauki matarsa Saratu da ɗan uwansa Lot. Ya bar ƙasar mahaifinsa ba tare da sanin ainihin inda za shi ba. Amma a kowace kwana da kusurwai Allah na nan don bi da shi. Ibrahim ya yi tafiya tare da Allah ta wurin ban gaskiya, kuma an lissafta shi a matsayin adalci a gare shi. Farawa Sura 12 aya 4. Allah ya albarkaci Ibrahim da Lot sosai, inda har ƙasar da suka je bata iya karɓar su ba a tare kuma. A sakamakon haka damuwa ta taso tsakanin ma'aikatan nan Ibrahim da na Lot. A wannan halin Ibrahim ya yi amfani da hikimar manyantaka don jawo rabuwa cikin salama. Ya roki Lot ya fara zaɓen inda yake so ya zauna kafin shi, ko da yake shi tsofo ne kuma uba ga Lot, ya ɗauki abin da ya rage. Lot bai iya tunani sau na biyu ba, ya zaba bisa abin da ya gani. Farawa Sura 13. Ba a daɗe sosai da rabuwar Ibrahim da Lot ba, mutanen Sodom suka yi wa shugabansu na mulkin mallaka, Elam Sodom da haka, sorry, Elam, saboda haka sarkin Elam ya tattara abokansa gaba da Sodom da abokanta. Aka ci Sodom da abokanta da kuma dukan Sodom, har da Lot ma ya rasa kome nasa. A sa'an da Ibrahim ya ji labarin, ya tattara mutanensa suka kai wa sarkin Elam da abokansa hari cikin dare. Ibrahim ya ceci Lot, ya kwato duka da sarkin Elam da abokansa suka ɗauka daga hannun Lot da Sodom. Farawa Sura 14 aya 14 zuwa 16. Akwai wasu darasu daga rayuwar Ibrahim game da dangantaka ta haɗin kai da halinsa na wakilci, dukiya da ban gaskiya ke buƙatar su kwaikwaya su ne kamar haka. Na ɗaya, Ibrahim yana dangantaka da Lot ɗan uwansa kamar ɗansa. Kamar yadda muka ji a cikin Littafi Mai Tsarki, Ibrahim ya yi aiki da baiwan da Ubangiji ya basa, bai ɗauki Lot da wata tunanin mugunta ko kuma a wani hanya ba. So, amma mun ji yadda Lot ya yi, bai yi tunanin cewa Ibrahim shi babba ne a gare shi ba, Amma ya yi tunani saboda ayyukan na jiki, ya ɗauka waje kamun ya ba wa ɗan uwansa. Na biyu, Ibrahim shugaba ne mai gamsarwa. Ya gamsu da abin da yake da shi, kuma ya gamsu ya yi rayuwa a inda aka bar masa bayan Lot ya zabi sashin ƙasar mafi kyau. Timotawus ta ɗaya Sura 6 aya 6. Ya kamata mu gamsu da abin da muke da shi, a yi rayuwar farin ciki tare da iyalai da makwabta a ko'ina Allah ya aje mu. Na uku, Ibrahim kyakkyawan mai sarrafa hargitsi ne, yana da tasiri mai kyau kan Lot da ma'aikatansa. Kamar Kirista, ya kamata mu yi amfani da wakilcinmu na lokaci da tasiri cikin iyalai, anguwa da jama'a domin sarrafa hargitsi, ba jawo hargitsi ba. Na huɗu, Ibrahim mai kare mara kariya ne, ba mai nuna farin ciki da hasarar Lot ba. Ya tattara mutanensa, ya ceci Lot da dukkan jama'ar Sodom. Ya kamata mu yi amfani da wakilcinmu na dukiya, lokaci da tasiri don kare marasa kariya irin su gwauraye, marayu, baki, waɗanda yaki ya warwasar, fyaɗe, satar mutane, ta'addanci da sauransu. Na biyar, Ibrahim mai kariya ne, ba mai take 'yancin ɗan adam ba. Duk da Ibrahim bai tsaida shawara ya ɗauki wani abin da ya zama na sarkin Sodom da mutanensa ba. Farawa Sura 14 aya 24. Bai kamata mu hana ma wasu 'yancinsu cikin jama'a ba, amma zama masu tsare 'yanci 'yan adam, musamman ma waɗanda ake kwara da kuma mara galihu. Na gode. Dikiniya Ibrahim, kamar wakilai, ta yaya za mu iya gina dangantaka ta haɗin kai?
To, kamar wakilai na Allah, akwai wasu hanyoyi da za mu iya gina dangantaka ta haɗin kai kamar haka. Na farko, zama masu kirki. Idan muna wakilcin da ya kamata, za a same mu masu kirki a cikin duniya. Domin duk abin da muke yi, muna da hujjoji, kuma muna da tunanin cewa a'a, gobe a kira ni mutumin kirki. To idan ba mu wakilce su da kyau ba, ba za mu iya zama masu kirki ba. Na biyu, zama masu saukar da jama'a. Nan yana nuna mana da cewa idan muka samu baƙi da suke kusa da mu ko kuma sun zo domin mu, ba za mu yi watsi da su ba. Domin idan mu marabce su da kyau, ya nuna mana da cewa mu wakilai ne na Allah da suke jagorantan waɗanda ba su da galihu domin su yi ma kansu wani abu. Na uku, zama mai haɗa kai. Ibrahim bai bar Lot da ɗan uwansa shi kaɗai ba a lokacin da aka kama shi cikin tabbatar da ya 'yantar da shi daga zaman kamamme. So mun ga da cewa Ibrahim da yake shi mutumin kirki ne kuma mutumin Allah, ya ga Lot bai kamata ya bar shi ba a lokacin da yake cikin mawuyancin hali. Ya nuna nasa iko ko kuma hikima domin ya taimake shi ya fita daga wahala. So ya zama wakili mai kyau kenan. Na huɗu, zama mai kulawa da wasu. Kamar wakilai, an kira mu don haɗa duka ga wasu. Bai kamata mu zama masu son kai ba. To idan mu wakilai ne ko kuma ke wakiliya ne ko wakili, bai kamata mu zama da nuna son kai ba, ya kamata mu so kowa domin Allah ne ya kira ka ko ya kira ki ki zama wakili. Na biyar, zama mai haƙuri.
Idan kana wakiltar mutane, dole ne sai ka zama da haƙuri domin baya da sauƙi. Na shida, zama mai salama. Duka haƙuri ya kumshi wannan, mudi akwai salama, akwai haƙuri da ƙauna. Za ka zama wakili mai kyau. Na bakwai, zama mai ƙauna, domin mu kasance da dangantaka ta haɗin kai. Idan akwai ƙauna, akwai zumunci, dangantakanmu zai yi ƙarfi, mu kuma wakilci jama'a. Na gode. Uwar gida Tamar, waɗannan ne amfani na dangantaka da haɗin kai?
Ina da amfani kamar haka, abu guda uku. Na ɗaya yana cewa faɗaɗan mulkin Allah. Ana maida Kiristiyan suna ne ta wurin ayyukanmu. Sorry. Ana maida Kirista suna ne ta wurin ayyukanmu na yin wakilci ta tafiyar da rayuwarmu. Mutane za su kara gane Kirista cikin rayuwarmu, kuma za su zama mafi sauƙi a yin wa'azi game da Yesu Kiristi. Kamar mun gane Ayyukan Manzanni Sura 5 aya 14. Mu Kirista da muna aikata aikin wakilci duka, mutane ba sai sun yi wa'azi ba. Ta wurin tafiyarmu, ayyukanmu, tafiyarmu ma zai zama wa'azi ne ga wayansu. Abu na biyu, ɗaukaka salama da hidima da haɗin kai. Dalilai kamar ikkilisiya ta farko, za a sami salama ta haɗin kai lokacin da Ibrahim ya gane jayayya yana wanda yake tsakanin ma'aikatansa da na Lot, sai ya yanke shawara da cewa bari su rabu, sai salama ta kasance. Mu Kirista a yau ya kamata sai ka ga muna jayayya da junanmu, kai Kirista ne, kai Kirista, abu ya hada, ba wanda zai tsaya da ya yi haƙuri domin ya nuna ɗayantakan shi na wakilci. Zai ce duk inda za a je a je, in kotu ne za a je za a je. Amma me Ibrahim ya yi? Ya gane da cewa abin da ya faru, sai ya yanka daga shawararsa, ya ce bari su rabu. Amma haka me ya faru? Salama ta kasance. Bari salama ta kasance a rayuwarmu a yau.
Amin.
Na uku, ci gaba jama'ar. Idan mun shiga cikin dangantaka ta haɗin kai, za a sami cin gaba cikin jama'a ɗaya baki ɗaya. Haske Allah za ya haskaka ta wurinmu zuwa ga jama'a. Mutane za su yi rayuwa ta gaskiya, kuma za su kaunace juna ta gaskiya. Ba za mu yi ƙauna ta baki ba, ba za mu yi ƙauna ta duba ganin fuska ba, amma za mu yi ƙauna ne ta ainihi ta zuciyarmu. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin.
Duka cikin ikkilisiyan nan, duka cikin Krista, bari mu zama wakilai ne na Allah.
Amen.
Bari Ubangiji Allah ya shugabance mu, ya taimake mu domin mu yi abin da nufinsa zai bayana.
Amen. To, na gode muku sosai, shugabannin shirinmu, da kuka fahimtar da mu kan menene wakilci yake magana a kai. Praise the Lord. Mu buga musu tafi. To, mun gode sosai da sauraronku saboda wannan ƙaramin kwaikwayo da muka yi. Abu ne wanda yake yana faruwa a cikin inda muke ma a zaune haka. Idan kana gaba ya zama kai ne babba, ko a cikin gida ko a ina ne, sai ka nuna zaman babbanka, kada zaman babbanka ya zama zaman yaro. So haƙuri shine komai. Bari mu zama wakilai na Allah, mu yi aiki a cikin gonarsa a cikin sunan Yesu.
Hallelujah. Yanzu wani yana kallo na ya ga na tashi, ya riga san za a nemi kuɗi ne. Don ni na iya roko, professional beggar ne ni, kuna kallo na nan. Na gaya muku, ina da rank Kusan two star da eagle da tsuntsu da jamage duka suna nan. Eh, ba ɓoye-ɓoye. A yanzu dai bari mu tafa musu hannu waɗanda.